جيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 12 da watan Rabi'in al'awwal, bayan hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 14 da wata na tara, watan Septemba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam a wannan masallacin na Darul Hadith a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba zuwa sallar Isha da yake wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 51 a jerin darussan da muke gabatarwa duk mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya babu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya babu ikon guje mata. Muna cikin kitabun nikah, wanda kusan yau za mu liƙe littafin sai mu shiga kitabun talaq da yarda ta Allah subhanahu wata'ala. Za mu tashi akan babu sadaq, babu sadaqi, babi wanda ya zo ya karantar da mu bayani akan sha'anin sadaki. Idan aka ce sadaki, shine abin da mutum yake bayarwa a wajen aure domin mace ta halitta zuwa gare sa. Kuma yana da suna da dama. Alqur'ani ya tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan, ijma'in malamai ya tabbatar da wannan, kiyasi ma ya tabbatar da wannan. A Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shi ma ana ba da sadaki. Da haka za mu yi karatu akan sadaki. Menene abin da yake dacewa mutum ya bayar da shi a matsayin sadaki wajen aure? Wanne aka fi ƙauna, yawan sadaki ko ƙarancin sadaki? Sannan sadakin kuma wa ake baiwa? Mun fahimta, wa ake baiwa wannan sadakin? Malaci alhadithul ashir ba'da 300, hadis na 200 ay na 310, an Anas bin Malik radiyallahu haka ne, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce tabbas ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam a'taqa Safiyata, ya intar da Safiya diyar Huyay, wa ja'ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya sadakinta a matsayin, wato sai sanya intar da ita a matsayin sadaki, ma'ana intar wadda yayi mata tana a matsayin kuyanga sai ta zamanto da shine abin da ya fanshe ta ta koma ya zamanto sadakinta. Safiya diyar Huyay radiyallahu anha wa ardaha, babanta ɗaya daga cikin manya ne na Banu Nadir. Sannan kuma kafin Annabi ya aure ta kasance matar Kinana bin Ubay bin Abil Haqiq. An kashe sa a ranar Khaybar. An kashe sa a ranar Khaybar. To sai kuma aka kawo kuyangu fursunonin yaƙi. Daga cikin waɗanda aka kawo akwai ta Safiya. Babanta babban mutum ne cikin kabilarsu. An je yaƙi an kashe sa, an kashe mata miji.
Sai aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi. Da aka zo aka raba ganima, sai ta shiga hannun Dihya ɗan Khalifa Alkalabi ko Alkilabi. Ko kun fahimta? Da aka zo aka raba, sai aka bai wa Dihya ita. To shi kuma sai ga cewa gaskiya bai da buƙatar ta, abin da yafi buƙata shine kuɗi. Bai da buƙatar ta, yafi buƙatar kuɗi akan ta. Da haka in ta da abin za ta fanshi kanta, idan har akwai abin da za ta fanshi kanta da shi, a shirye yake ta miƙar masa da wannan abin ya inta ta. Ina fatar mun fahimta. To sai ta zo ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam labarin cewa ga abin da ya faru. Sai annabin Allah ya intar da ita. Sai annabin Allah ya intar da ita. Ya bata ma'ana ki ta dawo a ƙarƙashin sa, sai kuma ya sanya intarwar a matsayin sadakinta. Sai ta zamanto matarsa ta aure. To ne zai ce dan ina waliyinta, ina wali, ina kaza, sai a ce a irin wannan auren to ba a buƙatar wali. Ba a buƙatar wali, kasantuwar tana a matsayin fursunan yaƙi ce, ba ɗa bace mai cikakken iko kamar kowace mace. Sha'aninta yana a hannun mai gidanta, mai gidanta baya da buƙata, sai suka yi musanya, annabi ya bashi kuɗin, shi kuma ta koma hannun annabi. Shi kuma sai ga da ya barta a matsayin kuyanga, bari ya intar da ita ta zaman toda, kuma sai ya aure ta. Sai ya intar da ita, sai ya aure ta, sai ya zama to sadakin da shi da wannan intarwar da ya mata. Kun bai ci karatun? A wannan hadisin masu suka ce yana karantar da irin nagartu da nagartun ɗabi'un manzo Allah sallam, irin yadda annabi ke nagarta a wajen ɗabi'a. Babanta babban mutum ne, mijinta babban mutum ne, an kashe su. Da ta dawo tana bauta, sai ga dacewar ta kasance a iyalinsa. Daga sai manzo sallam ya intar da ta, kuma sai ya aure ta. Ina fatar mun fahimci hadisin. Hadisi yana karanta da mu durus kamar haka. Darasin fari, cewa mutum yana da damar ya intar da baiwarsa, ya ce je na intar da ke, amma kuma sadakinki shine kuɗin da na intarwa, tuna kuɗin intarwa, sai ta zama to matarsa. Ɗaya kenan, ko bace wannan ko? Mutum yana da damar ya intar da baiwarsa, sannan kuma ya sanya intarwar ta shi a matsayin sadakinta. Tunda kulura, ko da bai intar da ita ba, da dama, shari'a ta bashi damar yami ya kusance ta. Ta cikin auma malakat aymanukum, mulkul yamin ce. To kaga gwara ya zamanto auren ne an ƙara mata mi, an ƙara mata daraja. Abu na biyu, a nan ba a neman izininta, ba a neman izininta a cewa dole sai in ta yarda. Sannan kuma ba a neman shaidu da kuma waliyai. Daban hadisin ya tabbatar ba a buƙaci wannan ba a wannan wurin. Ko kun baita? Ba a buƙatar cewa sai an ce an aurar maka, ba a buƙata. Kusan fa har yanzu a irin ƙasar nan tamu da sauran ƙasashen Hausawa muna fama da yadda ake ba da aure da yadda ake tambayar aure. To mun zo daidai gabar ya ake bayar da aure, ya ake tambayar aure. Kai ne zaka aurar da yarka, kai ne zaka karɓa wa ɗanka aure, to ya ake yi? Ina fatar mun fahimta. Ya ne ake yi? A shari'a ta musulunci wanne ke farawa? Wanne ke bayarwa? A ka'ida in za abin da fuqaha suka rubuta a littafan fiqh, idan aka zo za a kulla aure tsakanin alwalin mace da wakilin namiji, to waliyin mace shike fara magana, ba wakili ba. Waliyin mace shike fara magana. Misali, an zo ga wakili ga waliyi, mace take da waliyi, namiji ke da wakili. To waliyi mace sai ala sabil misal sai ce na aurar mawani diyata wance akan sadaki kaza. Mun bai karatun? Zai kira mijin kuma ya ambaci sadakin. Na aurar wa wani ko na aura wa wani wanda nake wakilci wance akan sadaki kaza.
Shi kuma wakilin nabi sai ce na karɓa ma wani auren wance akan sadaki kaza. Mun bayyana in aka yi wannan an ƙare. Ina fatar mun fahimta. Akwai buƙatar a san wa aka bar wa auren, waye karɓa, waye wakilin wance, shi wane ne. Kana iya misali ka ce ala sabil misal mu gwada, sai in ce misali ni Isa na aurar da wance ga wani akan sadaki kaza, ya maka iyamin. Sai wane ce ni wane na karɓa ma wani auren wance, ba na karɓa ba dan ba kai aka baiwa ba. Eh, wanda ya aiko ka zaka karɓa ma zaka ambace su, na karɓa ma wani auren wance akan sadaki kaza. Jama'a kun shirya, to Allah ya sanya albarka. Akwai buƙatar sai ayi addu'a ta addu'a nan, daga nan aure ya kare an tashi. Eh, ba wata buƙatar wani abu da za a yi kawai illa da kawai musu fatan alkhairi. Daga lokacin da aka yi irin wannan abun to auren ta zama ta saba. Eh, da ba sharadi ba ne na aure a ce dole sai an kai liman. Ba inda Allah ya ce sai an kai liman, ba inda manzo Allah ya ce sai an kai liman. Ba tana ce ba a daura aure sai an kai kuɗin malamai. Ba shi a musulunci, ba inda aka ce sai an ba da goro. Daga kai kuɗin auren kuka zauna kawai aka ga dacewar ayi sigar aka yi an kare shi kenan, ba a buƙatar sai an koma tara mutane a masallaci. An girge an wuce wurin shi kenan. Ko kun baci karatun? To wannan karatun fa har yanzu mutanen ba su yashi ba. Baka sha mamaki sai an ci ayi sigar ne ma aure kana dawar aure, zaka sha mamaki. To Allah ya rufa mana asiri. Jama'a mun bace da ake nema aure, ake ba da aure ko? Na'am, tafaddala.
Yanzu ai kai ciniki ana yi, mai gidan shi ke tambaya.
Eh.
Bambanci.
Yanzu mu nan ƙasa da muke yi, namiji sai ke ta ina neman mawani auren wance, haka ake zanyi. To wasu wala suka ce ba laihi dan an yi wannan, amma a ka'ida ta fiqh ta malaman fiqh shi uban na yariya ko wali da shike ba da aurenta, sai wancan ya karɓa. Ko kun fahimta? Amma dan an yi bil aks kuma babu ba illa bace, baya taba auren. Wallahu ta'ala a'lam. Jama'a mun fahimci da ake damu aure ko? To muna fatan a gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya. Abu na gaba yan uwa shine hadisi na 311. Duk da cewa ƙarshen ta hadisi akwai sabanin malamai akan cewa shin ya halitta mutun ya intar da mace zaman to sadakinta shine intarwa. Malamai sun yi saɓani akai, sun ƙara wa juna karatu. Al-Imam Ahmad da Ishaq suka tafi akan cewa wannan ya dace. Amma al-a'immal arba'a da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa suka tafi suna ganin cewa hakan bai kamata ba. Sai dai abin da yafi dacewa, abin da yafi daidai da sunna, wannan hadisi ya tabbatar da manzon Allah ya haka nan kuma abin ya yayi ba illa a cikin sa. Hadisi na 311 an Salim bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga Sa'ad ay Sahal dan Sa'ad as-Sahili, Allah ya as-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'atuhu imra'atun, wata mata ta zo wajen shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce inni wahabtu nafsi laka. Cikin al'umma ne annabi yana majalisi, ta ce ya ma'aikin Allah, ni na bayar da kaina gare ka, ina in ka na maka ka aure ni. Eh, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan damar, khususiyya ce. Wa mura'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Shi kada aka bai wannan damar cewa mace za ta iya zawwa ta ba da kanta ga manzon Allah ya aure ta ba tare da an buƙaci dukkanin abin da ake buƙata wajen aure ba. To tana faɗar haka, faqamat tawilan, sai ta tsayu da gaske, ta tsaya tsawon lokaci. Da ta faɗi haka manzo Allah sallallahu ya kalle ta, annabin Allah ya kalle ta daga sama har ƙasa, ko ake cewa daga sama har ƙasa sai kalle ta, sai sun koyar da kansa a wata ruwaya. Faqamat tawilan, tawai annabi bai zai ci gaba da harkarsa, bai ce komi ba, ita kuma ta tsaya tsawon lokaci. Faqala rajulun ya rasulullah zawwijiniha in lam yakul laka biha haja. Yace ya ma'aikin Allah, in har bata yi maka ba, ni kan ta tafi da zuciyata, a auren min da ita. Ko kuma ji karatun, ya ma'aikin Allah, in bata yi maka ba, to ni na da buƙatar gaskiya, ta sace zuciyata, a auren min da ita.
To ba suka ce me yasa wanzan Allah ya shiru bai ce komai ba? Saboda kada ya kunyata ta cikin al'umma sai ya shiru. Shi yasa wasu suka ce ana gane mutum mai hankali daga yawan maganarsa. Eh, bakinka shine alƙalinka. Ana gane mutum hakimi ne daga yawaita maganarsa. Annabin Allah sai shiru bai ce komai ba. To kuma ga wani tabi, in annabi ya ce bai da buƙata, to kaga wani wanda ma ke da niyya sai ga sai ya fasa. Haka ne? Sai annabin Allah ya shi wala Allah cikin mutanen akwai wanda yake so. To sai ga wanda shi kuma ya fito ce ya annabin Allah, ni kan time a auren min da ita, in kai baka da buƙata dina da buƙata. Fa qala, sai annabin Allah ya ce da shi, hal indaka min shay'in tusdiquha, shin kana da wani abu da zaka bayar da shi a matsayin sadaki, da zaka miƙa mata a matsayin sadaki? Kaga yana karanta mu ba a aure fa sai da mi sadaki. Fa qala ma indi illa izari, ya ce ya annabin Allah, bancin wannan tufafin nawa, wannan wandan nawa, wannan zanin nawa, ban da komi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, in a'taitaha izaraka jalasta wala izara laka, in ko ka bata wannan tufafin naka, to baka da su tufafin da suka wuce wannan kuma. Faltamis shay'an, je ka nemo wani abu, je ka dai ne ka lalabo dai ka kawo. Qala, sai ce ma ajidu, ya annabin Allah, mi zan nemo ko ban samu ba? Qala iltamis walau khataman min hadidi, annabi ce ka je ka nemo koda bakin ƙarfe ne, ka je ka yi gumurzu ka nemo koda bakin ƙarfe ne. Faltamas, sai ya je ya nema ya nema, falam yajid shay'a, sai ya dawo ya ce manzon Allah, ban samu komi ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi ya buga ya buga, kuma ga ciyon santa ya tafi da shi, sannan kuma gashi bai da kodala na ba da sadaki. Sai ya dawo majalisi ya zauna. A wata ruwaya kace ana nan zaune ana karatu har yammaci. Zai tafi sai manzon Allah ya kira sai ya ce zo, hal ma'aka shay'un min alquran, wai ko ka haddace wani abu cikin alqur'ani? Kamar akwai wani abu da ka haddace na alqur'ani ka taskance a kwakwalwar a zuciyarka? Qala na'am, ya ce ya annabin Allah, in dai wannan na kan akwai kuɗi ne kan babu, amma karatu ko akwai. Eh, kuɗi kan dai babu da, amma dai karatu ko gurgurdan hali muna da abin da muka haddace. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da shi, zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran, na aurar maka da ita bisa abin da kake da shi na alqur'ani mai girma, sadakin ta ka koya mata alqur'ani. Ko kun banci karatun kuma ta zan matarsa, an kare aure shikenan ba zan tan ina kuɗin kakanni da kuɗin tabbashi da kuɗin hakimi duk ya su tashi daga aiki. Ba wani hakimi, annabi shine hakimi, an riga an kare. Kuma auren yayi albarka ko bai ba? Waye daura sa? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga alqur'ani ya haddace, sai aka bashi mata. To kaga da a ce iyaye su za su dinga dan sa pression a ce sai kaka izibi 30 ko 15, to da matasan mu sun haddace alqur'ani mai girma. Dan yanzu izibi 30 suna da saukin hadda bisa da samun jika 600 wallahi. Eh, haka ne? Izib 30 in ka a shekara guda kana iya hada izib 30 da ikon Allah. To amma jika 600 fa sai wanda illa man rahima rabbi, ko sai wanda Allah ya ji tausayin sa. Ba ga ba ne? Magana ta gaskiya jama'a. To kaga da cewa yayi bai da kodala kuma aka gano yana da, a ce je ka kawo izibi 30 kawai. In ya zube su a ce to je an auren maka da ita. An kare da ikon Allah. Allah ya rufa mana asiri. Hadisin yana karantar da mu darussa kamar haka jama'a. Ba laifi idan mace ta ga namiji tana so, to ta bijar da kanta, ta nuna tana son shi, babu laifi. Duk da mata akwai kunya gare su ko, to amma ba laifi idan kika ga kina son ɗa namiji ya yi miki gashi masha Allah ustazu da shi, ga geme kuma ga lagagen wando kuma watakila ma ga sefa a ƙasa, ba laifi kawai ki dan bijir da kanki, ba illa bace. Dalilin gashi manzon Allah hakan ya faru, da laifi da annabin Allah ya tsaye da mata game da wannan. Haka ba laifi uba ya ga mutumin kirki ya daura ya nema ya kamar ya bijar da ita ga da mutum, kamar da Shu'aibu yayi wa annabi Musa, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hatani ala an ta'jurani thamaniyata hijaj. Haka shine fara bashi cewa in kana son zan aura maka da diyata. Da haka idan ka ga mutumin kirki na tsatse, gashi gurgurdan hali, ga aqida, Ga kuma sana'a, ga mutunci cikin al'umma, to ba laifi ka dan cifawa ne gidan mawa akwai ɗan abin da ka dan kwatanta mai cikin siyasa ka da ba laifi. La Allah yuhdithu ba'da zalika. Wallahi ku daina barin mutanen mun kirki suna tahiya suna aure wani wurare. Kada yara a gida, kuna da kannai a gida, in ga mutumin kirki ne to tallata masa, ba illa bace. Ka san hanyar da zaka bi ka tallata masa kaunaka ko diyarka, ba illa bace. Wannan balma daga cikin karantarwar sahabbai da kuma annabawan Allah. Kuma ba ci karatun saboda kowanne mutum yana buƙatar nagartacce wa erasa. Allah ya dacar da mu. Abu na biyu, cewa idan ka zo tambayar aure ba laifi ka kalli mace. Mu yi karatun yadda ake neman aure. Ranar farko zaka ganta babu hijabi, amma daga nan har zuwa lokacin za a daura aure bai halitta ka ganta babu hijabi. Mu riƙe da kyau, har zuwa radda za a kai za a daura auren bai halitta. Anan nake so in ja hankalin ƴan uwana matasa. Zaka ga musamman uwaye da suke jinkirta daurin aure sai ranar biki, sai kafin bikin kuma za a je wajen shaf hoto, shaf shaf image ko wace ce, sai ga namiji ya rungume mace an doka musu hoto, kun ba daura auren ba. Wannan haranci kuke, haramun ne. Ko da ka kai sadaki bai halitta gare ka, haramun ne wallahi. Dan in ka mutu bata da gadan ka, baka da gadan ta. Kuskure ne, bal ma yana cire albarka ta aure. Shi yasa ni na fi ganin dacewar kawai ka zo kana son ta a daura aure kawai. Shine waye kai. Kana son ta, ka kuɗin ka, to a daura aure kawai a wuce. Shine yafi waye kai. Amma a ce a jira har ranar biki, to ranar bikin tana haihu ababe da dama nan gaba masu hankali suna gane abubuwan. Kuskure ne a jinkirta damun auren kuma musamman irin wanga yaran yanzu da shawa ita ake yin su da ita. Shawan yaran yanzu da ita ake haihuwa su da ita. Abu jinkirta damun aure wallahi kuskure ne. Allah ya rufa mana asiri. Da in ka je tambayar aure ba lai ka ganta, ita ma ba lai ka ta ganka. Amma daga nan kuma sai zaman to an killace. Sannan kuma wannan hadisi yana ƙara karantar da mu cewa idan mace ta zamanto ba ta da wali, babu waliyinta, to wa zai daura mata aure? Misali, wace ta zo nan garin ba ta da kowa, sai kuma ka ganta kana son ta, to wa zai daura mata aure? Mutum biyu. Na farko alƙali ko sarkin gari ko hakimi, na biyu liman, limamin gari, to zai daura mata aure. In babu alƙali, liman. In akwai alƙali, shi yafi cancanta da aurar da ita. Dalili gashi manzon Allah ya aurar da ita, na iyayenta annabi mata alwalanci. Daga duk wanda bata da wali, to hakimi ko liman shine waliyinta. Mun bace karatun ko? Allah ya datar da mu. Sannan kuma a wannan hadisi yana karanta da mu cewa ashe sadaki baya da adadin karanci. Tuna na ce iltamis walau hataman min hadid, je ka nemi koda bakin karhe ne, bakin ƙarfe azurfa duka nawa, duka nawa, zobe na azurfa duka nawa ake sai da shi? Na'am, in ya tsada jika 15 kenan ko? In ya tsada jika 15 sefa, to sai na ce je ka nemi koda bakin ƙarfe ne. To ya halitta mutun ya tsawwala sadaki wa ƴaƴansa? Ya danganta, in ji malamai. Har ka sadaki ya danganta. Ala dibin yanayin bi'ar da misali da a ce ɗabi'a ta namu nan, in kai aure mace kawai kai da ake kai ke komi, to a nan sai mu tawo abin a rage sadaki kawai da ko da cika 50 ma ba laifi ko. Amma irin wannan lokacin da iyayen ya su kallafa mu kansu abin da Allah bai kallafa musu ba, a ce sai an yi wani wata mebul, sai an yi wani gado 3 plus, sai an sai wace, sai an sai waye, sai an sai waye. To a irin wannan tunda kai ne za a sai wasu suka ce babu illa dan ka bayar da sadaki dan ya kuma ai ita mace ana ba da sadaki ta ne gurgurun kimata da mutuncinta. Ko kun bayyana ba sadaki mace ya bambanta. Suka ce wata fi kowace tsada sadaki makarantar alqur'ani, wanda ya kuma za ce sadakin ta ya yawaita, in ma za a yawaitar da shi a ce ga wata hafiza. To ita malam ita ce tafi cancanta, sau tana ɗauke da abin da ba kowace mace take ɗauke da shi ba, shine alqur'ani mai girma. To kun ga kaga ya kamata a karrama ma'abuta alqur'ani. Allah ya dacar da mu. Hadisai na ɗauke da darussa da dama, mu takaita a haka. Alhadithu thani 10 ba'da 300, hadisi na 312. Ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a Abdurrahman bin Auf, manzon Allah ya ga Abdurrahman dan Auf, wa alaihi dar'u za'faran, a jikinsa akwai alamun turaren za'faran, wanda su a dabi'ar su an ga yake sa wannan turaren, kana ganin sa kana gane ango ne. To a dar ai asar alama kufai na za'faran. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu ya ce da shi, maiham, miye labarinka? Kawai muke fa mu ce yanzu muke cewa ya dai, irin yadda ilimi suke yi ko ya ne kotanka. To shine sai annabi ya ce masa, kai ma ya ne kotanka, lafiya, na ga ka dan abun nan, kana ta haske. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya annabin Allah, tazawwajtu imra'atan, na aure mace, aure ne ya ma'aikin Allah, aure ne, ina cikin anganci ne. Fa qala, sai annabin Allah ya ce da shi, ma asdaqtaha, mi ka bata shi a matsayin sadaki? Qala, ya ce wazna nawatin min zahabin, na bata yaunin ƙwallon abin nan dabino na zinariya, yaunin ƙwallon dabino na zinariya. A auna dabino, wannan reshen dabinon da ake cirkewa a auna shi, to shi na bata na zinariya. Qala, sai manzo Allah ya ce, barakallahu laka, Allah ya maka albarka, ko Allah ya sanya wa auren albarka. Sai da ce awalim walau bi shatin, kai walima ko da akuya ne. Mun bace hadisin. Hadisin yana karanta da mu manyan darussa guda uku za mu takaita akai. Darasin farko, cewa ba laifi ko sunna ce ma mutun ya fito ya gayance ranar aurensa, kuma ka sanya abin nan turare, duk da shi za'faranikin an kyamaci mutun ya turare da shi ga namiji, an kyamata. To ba laifi mutun ya fito ranar auren shi ya fiyo ya fito dan wanka. Sannan kuma kakar sunna ce idan ka ga mutum yayi aure to kai masa addu'a, kace barakallahu laka. A wata ruwaya ya kara wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya maka albarka, ya sanya albarka a cikin rayuwarku, sannan kuma Allah ya hada alkhairi a tsakaninku. Addu'a da ake ma an gaye kenan ko. Kuma hadisi yana karantar da mu bayani har yau akan sadaki. Gaji Abdurrahman dan Auf ya ba da, ya sauwaka nuwa cikin dabino ya bayar, ya zamanto a matsayin sadaki. Aka ce nuwa irin dan da ke cikin dabino na ciki a hiddo su baya a hidda cikin reshen sa, to shine abin da ya bayar na zinariya a matsayin sadaki, wanda bai wuce dinari guda 5 ba. Sai kuma bayani akai in kayi aure to kai walima, in kayi aure kai walima. Akwai ma inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sa akan cewa wacce ce ka aura, budurwa ce ko zawara. Shi ma akwai darasi mai dimbin yawa akan wanne auren yafi, in zaka aura wace kamata ka aura, bazawara ko kuma budurwa. To karatun bayan zai kamata a yi shi ba, a bar shi zuwa wani lokaci. Wata lakta ce mai zaman kanta, kowace da nata da ba su ishikin kuda ciki, sai mu takaita a nan. Almuhim, Abdurrahman bin Auf annabi ya ce masa yayi walima, kuma shi kansa manzo sallallahu yayi walima. Kuma walima shine a gayyato mutane a ci abinci a wace, shine iya abin da ake ce ma walima. To me hukuncin wa'azi bayan an ci abinci? Malamai sun tattauna akan sa shi kansa. Abinda ake ce ma walima shine a kira mutane a zo a ci abinci kawai. Kai aka yanke dan rago ko akuya, ko ka kai mutane mai shukin zabi, a zo kowanne ya wake 10 ya sa 5, su jana masu shaji su tashi su maka addu'a, shine walimar kawai. In an yi wannan an kare walima. To tunatarwa suka ce ba laifi in ji malamai, Dan an tunatar, an yi amfani da wannan damar an tunatar da al'umma. To kuma yaushe ake yin walima, jama'a? Ana walima ne bayan an kai amarya, ba kafin a kai amarya ba. Sai an tare ake yin walima. Wannan shine sunna, wallahu ta'ala a'lam. Malaci sai mu shiga kitabu at-tasi ko littafi na tara, kitabu talaq, littafin saki. Za yanzu duk karatu mu kuma kan sakin aure ne. To Allah ya tsare mu da sake-sake. Al-hadithu thalithu ashara ba'd 300, hadisi na 313, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Na farin shi kan san miye hukuncin saki a musulunci? Malai jaiz, ya halitta mutun ya saki aure. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sun tabbatar da wannan, qiyasi ya tabbatar, ijma'i ya tabbatar. Duk da akwai masu kawo hadisi na cewa abghadul halal ila Allah at-talaq, mafi girman halalkin da Allah yake abu ne wanda yake halal amma kuma Allah yana kiyamarsa, ba kamar saki. Wannan hadisi ne da'ifi, inji Nasiruddin Albani a cikin Irwa'il Ghalil. Irwa'il Ghalil ke cewa hadisi ne da'ifi, hadisi ne mai rauni. A wani hadisi ma za suna cewa ashaddul hal abghadul halal ila Allah al-haram. Wa fi riwayat, riwaya guda biyu duka Abu Dawud ya kawo su, riwaya ce guda biyu, hadisin da bai tabbata ba. Ma ahallallahu shay'an abghad ilayhi min at-talaq, shi ke son kawo ma ahallallahu shay'an abghad ilayhi min at-talaq, Allah bai halitta abin da yake kyama ba kamar saki. Wannan hadisin bai tabbata ba, da ba laifi ai sakin, ai kuma bukatu ke kawo ai sakin ko malam. Duk da kaga ya sake mace, wallahi ba cikin yana so ba ne, sai in ya zama to zawaq, irin masu dandanan auren nan ko. To Allah ya raba mu da irin wa'annan mutanen. Abdullahi dan Umar yake cewa annahu tallaqa imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'id, tana cikin jinin haila. Abdullahi dan Umar, sahabin annabin Allah, ya saki matarsa a lokacin da matar take cikin jinin haila. Fa zakara zalika Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar dan Khattab ya baiwa manzon Allah labarin abin da ke faruwa, sai ya ba sa labarin wannan abun. Fataghayyada minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fusata bisa abin da Abdullahi ya aiwatar. Annabin Allah ya fusata saboda abin da shi Abdullahi ya aikata. Thumma qala, sai annabi ya ce wa Umar, li yuraji'aha, kace da shi ya mayar da ta ɗakinta. Ku ji da kyau, kace da shi ya mayar da ita ɗakinta. Ashe akwai saki kuma akwai kome. To kace ya mayar da ita a ɗakinta. Thumma yumsikha, sannan ya riƙe ta, hatta tatuhura, har ta yi tsarki. Thumma tahida, sannan kuma ta yi wani jinin. Fa tatuhura, kuma ta sake yin tsarki. Fa in badalahu an yutalliqaha falyutalliqaha tahira. In abin ya bayyana gare sa yana son ya sake ta, to sai ya sake tana cikin tsarkinta, qabla an yamassaha, tun gabani ya kwanta da ita. Fatilka al'iddatu allati fatilka al'idda kama amara Allah azza wa jalla. Wannan ce ake cewa idda iri yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni. Hadisi ya ɗauke da ahkamu fiqhiyya da dama. Daga ciki, bid'a ne mutun ya saki matarsa tana cikin jinin haila. Ya ake sakin mace a musulunci ma wai jama'a? To da ta bata maka rai kace na sake ki ta gidanku, haka ne ake yi? Wannan ba musulunci ba ne. Wannan ko dabanci bai da ko tashanci ba da wannan abun ba. Ai ko a tashanci ba da wannan ba, balantana a tsari na addini. Abinda yake, idan ka kasa zamun jituwa da mace, akwai hanyoyin da musulunci ya karantar. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Farko kai mata wa'azi. Wahjuruhunna, in kai wa'azin bai yi ba, kai mata wa'azi, ka karanta mata aya, ka karanta hadisi, ka ɗauko asar, duk kai bayani, bata gamsu ba, to kuma sai ka je ka kaurace mata. Ina ki kaurace wa ya ki kaurace mace? Shine ka raba shimfida da ita, ka daina cin abincinta. Kudin karin sahiya kan zaka bata, kuɗin tahiya biki za ta je zaka bata, naman miya kan zaka sayo, amma kana aika kaurace, ka san akwai abin da Yana daga cikin akwai ababen da in namiji na so yana kuma mace bakin ciki. Shi yasa nake ganin nake mamaki wani mijin da Allah ya baka hanyoyi kai ma na karama kuma kana wahala. Eh, wallahi kakkai da bakin ciki kashe kamala, akwai hanyoyi da dama, duk da akwai wasu matan karne ne ba sa fahimta malam. Eh, akwai matar da ka tai ba ka tai ita, wallahi akwai matar da kana wuce ta bata ba san kana yi ba. Kaga ai kai, wallahi alazim ko jama'a, duk wanda ya tashi aure ka roki Allah shi saka dace ta gari. In ka kuskura wallahi baka yi sa'a ba ko, na rantse maka da Allah, mai kwana tasha sai ya kashi daɗi, mai kwana tasha saman karto sai ya fi ka more rayuwa, wallahi alazim. Dan ido bi za a tattada ka da musiba cikin dare, a hana maka barci, kana gani ala salatu khairu min an-nawm, kai ba ladan, kai ba qiyamul layl ba, kai ba qiyamul layl ba, kai ta kira sallah, musibar ta kawai. Kai wasu mata jarababbu ne. Kai wani rantsa muku da Allah, wallahi alazim, wallahi tallahi, akwai matan da Allah shi hada ka da zama da su gwara aka gidan yari a cika. Da dai a ce matarka kuna zaman aure da ita, wallahi gwara kana gidan yari ya fi ma sauƙi. Ko dai ba komi dai ka dai ci abinci so uku a rana. Eh, kuma ka fito ka sha bazara ba mai takura maka, gidan yarin ne dai. Eh, duk ku ne feyi ce feyi ce kawai shikenan. Amma can ha. To idan mutum ya mata wa'azi bata ji ba, ya kai da kauracewa, shi da ka daina kwanciya tare da ita. Sannan kuma ka kauracewa abinci ta babu laifi. Idan kai wannan bata bari ba, bata nigira ba, inji adara bata nigira ba, to kuma sai ka kai da mataki na uku, shine wadribuhunna. Sai ka dan dudduke ta, amma ba irin bugun da zai sa ta ciyo ba. Eh, kuma ma ba ma hikima cikin dukar mace malam. Irin kaga mutum ya buge matarsa baki, haƙori ya buge ya shi mu. Wannan kai zaka sai mata magani. Abinda yake dan bugun da ba za ta ji ciyo ba aka ce kai mata. Wadribuhunna. To in aka yi wannan ta gyaru, to sai a ci gaba da zama. Idan kuma aka yi, to abun bai yi ba, to abun da za a sai a kira waliyinta da wakilinka. Waye ba da aurenta, waye karɓa maka, to sai magana ta kai. Kun ga daɗin waliyi kenan ko? Dadin wakili, duk abin da ya taso to shi ake kaiwa. Sai a zo to gaba ga abin da ke faruwa. Sai a kira nata waliyin, kai kaga wa naka wakilin, sai ya kira nata waliyin, sai a zo a tarar da ku, sai a muku nasiha. Idan hakan ta tsura aka yi ba a samu cin nasara ba, to kuma sai a kai da mataki na ƙarshe, shi ne matakin saki. Sai an bi mataki guda huɗu kafin ake zuwa sakin aure ba. Ka yi mata nasiha, ka ƙaurace mata, ka ɗan bubbuge ta, iyaye su shigo cikin al'amari, abun yayi ba a yi ba samu nasara, to kuma yanzu ba nan ba za ka sake ta, to sai ka jira sai ta yi tsarki. Tsarkin da baka kwanta da ita ba, baka tabe ta ba, to a nan kuma sai ka sake ta, za ka sake ta shi ma saki ɗaya. To irin wannan shi ake cewa saki na musulunci. Kuma idan ka sake ta sakin ɗayan, to abin da yake musulunci gare ka shi ne sai ka kira abokananka amintattu guda biyu, ka faɗa musu abin da ke faruwa fa, cewa na saki wanta saki ɗaya, ku zamanto shaida. Ba za ta kwashe kayanta ta je gidansu ba, Allah ya hana, kuskure ne. Za ta zauna a gidan ne ta yi idda. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Haka Allah ya ce, kada ka ce ta je gidanku, kuma kaka Allah ce ita ma ka ta fita, sai in ta zo da wata alfasha bayyananniya tana kawo su maza cikin gida. To a lokacin take cikin halin iddar, wa zai ciyar da ita? Kai ne Allah ya dora maka ciyar da ita sai ta kare idda. Kun baita? Wannan shine musulunci. Idan aka zo sai Allah ke cewa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, sai la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kamar ta a gidan ta yi idda shine doka ta Allah, shine tsarin Allah fa inji Allah. Kabar ta yi idda a gidan shine tsarin Allah subhanahu wataala. Allah ce duk wanda ya ƙetare dokar Allah ya ce ta yi gidanku, faqad zalama nafsahu, ya zalci kansa. Sai ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba in ta zauna iddar to Allah ya farar da wani al'amari. Ina ba ta mun fahimta. Wannan shine ka'ida ta sakin aure.
In ta kakin ta yi da iddan nan, kana da damar ka ce ka mayar da ita, ka medo ta. Idan kuma ka ce ka medo da duk duniya, ku ji da kyau, duk duniya in mutum ya ce ya saki matarsa, duk duniya ba wani ɗa mahaluki da zai ce ba za ta koma ba. Ita ba ta da wannan damar, ubanta bai da wannan damar, uwarta ba ta da wannan damar, balantana wata kaka, wata tsohuwa can da goro duk ya bata mata baki. Ba wanda zai ce in dai har ba ta yi da idda ba. In ko ta yi da idda, to ta da zaɓi guda biyu. Zaɓin farko, in ta ga dama za ta iya, shine cewa ta yarda ka aure ta, to sai ka kawo sabon sadaki, sai ka je ka nemi aurenta, ka ba da sabon sadaki, an sake sabon auren, za ta koma gidanka. In ko ta ga ba kai mata ba, daman dai can da haɓu take da kai, to kuma an ba ta damar ta je ta nemi wani, shikenan an kare. Mun mace karatu. Wannan shi ne musulunci ba. Kuma da ana biyar dokokin musulunci da kowa ya huta, da mazan da matan, da kowa ya huta wallahi. To Abdullahi dan Umar sai saki matarsa tana cikin jinin haila. Kaga kenan ba a saki mace a cikin jinin haila. Sai ce je ce da shi ya mayar da ita, kace ya maido ta. Idan ya mayar da ita sai ta yi tsarki, in ta yi tsarkin sannan kuma ta sake wata haida. Idan ta sake wata haidan, sannan kuma in yana so to ya sake ta, in ya Garba kuma sai ya riƙe ta, matarsa ce. Yace wannan ita ce hiddar. Wa fi lafazin ya ce hatta tahida haidatan mustaqbala. A wani lafazi har sai ta yi wata haida, haida ta nan gaba, har sai ta yi wata haida siwa haidati allati talaqaha fiha, banda haidar ta yi ta haidar da ta sake ta a cikin ta. Wa fi lafazin, a wani lafazi, fa hubisat min talaqiha, ya riƙe daga sakinta, waraja'aha, fa hubisat min talaqiha, sai aka hana shi daga sakinta, waraja'aha Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi ibn ta kama amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar manzo Allah ya umarta. To a nan akwai wata buguwa ta ilimi da malamai suka yi. Buguwar ta ce kamar haka. Da farko dai mun fahimci cewa ba a sake mace cikin jinin haila, wannan haramun ne ma, haramun ne, an hana. To manzo Allah ya umarci Abdullahi da ya mayar da matarsa. To sai mu yi tambaya a nan, idan mutum ya saki matarsa a cikin haida, tana cikin jini, sakin yayi ko bai yi ba? Ku ji tambayar. Idan mutum ya saki matarsa tana cikin jinin haila, wannan sakin yayi ko bai yi ba? Za a lisa da shi ko ba za a lisa ba? Malamai sun ƙara wa juna karatu. Al'a'immal arba'a da al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbali duka sun tafi akan cewa idan mutum ya saki matarsa cikin jinin haila, to sakin ya abu yayi. Sai dai suka ce yayi bid'a. Maliku dan Anas ya ce yayi, sakin ya saku, amma saki ne na bid'a. Abu Hanifa ya ce haka, sakin yayi amma kayi bid'a. Shafi ya ce hakan, sakin yayi amma kayi bid'a. Ahmad bin Shima ya faɗi wannan maganar. Suka ce miye dalilin mu na faɗar wannan magana? Suka ce dalilin mu shine annabin Allah cewa yi kace da ita, kace da shi liyuraji'aha, ya mayar da ita. Ana kome ne bayan an yi saki. Ku baita, ana yin kome bayan an yi saki. Ba yadda za mutum ya mai da matarsa ce na miro ki alhali ba sake ki ba. Kenan sai an yi sakin ne ake yin kome. To da sakin bai yi ba, da annabin Allah bai ce masa ya mayar da ita ba. Wannan fatawar su, maganar su al-imam al-a'imma al-arba'a kenan. Ina fatan mun fahimta. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihima rahmatullahi ta'ala suka ce duk wanda ya saki matarsa a cikin jinin haila, sakin bai yi ba, sakin a iska ne, sakin bai yi ba. Suka kawo dalilin wannan hadisi na makaranta na Abdullah cewa Faraddaha alayya walam yarha shay'a. Sai annabin Allah ya ce a mayar min da ita, sai ya mayar min da ita, bai ce komai ba, annabi bai wata magana ba. Suka ce to a wannan fatawar to sakin bai yi ba. To mu wanne zance za mu doka a cikin wannan zantukan guda biyu? Idan mutum saki matarsa a cikin jinin haila, sakin yayi? Ni da fahimta ta sakin yayi. Ina tare da jamhurikin malamai cewa sakin yayi, sai dai yayi bid'a, yayi istighfari. Bayan ka saki matarka kuma ka ƙara da istighfari, kai laifi a ciki. To sai abin da hadisi yake karantar da mu a nan. To ya ne ake mai da mace? Ina kake mace, ya ake mai da mace a musulunci? Mutum ne saki matarsa yana son ya koma da ita, to ya ne za a yi? Karatun mun riga mun yi cikin suratul Baqara, tafsirin mu a Baqara, mun karanto da ake mai da mace, amma daga a guguje masu ga ce ta hanyar furtawa, mutum ya ce ya mayar da ita, to ta koma. Muka ce kuma babu wanda ya sai ya ce ba za ta koma ba. To tambaya, idan mutum ya saki matarsa sai saki ɗaya, bata yi da idda ba, sai ya ce ya mayar da ita, sai babanta ya hana ta komowa, to ya wuce wannan baban? Anan yana da damar shi uban bai da incin ya hana ta dawowa. Daka matarsa ce, ko shekara nawa aka yi a haka matarsa ce. To kaddara bayan shekara 2, bayan ka ce ka rabu ka mayar da ita, uban ya ce ba ta komawa, sai ka je kai naka auren, kuma kai baka ce ka sake ta ba. Bayan shekara 2 sai wani fito tambayar aurenta, sai ya aure ta. Ya hukuncin aurensa da ita yake? Wannan auren, auren iska ne, bai yi ba. Auren guguwa ne, bai yi ba. To kaddara da suka yi auren kuma tana ciki, ɗan nawaye? Ɗan mijinta na farko ne. Ko fahimci karatu? Eh, duk da ba shi ne cikin ba, saboda shi wannan kutse sharaɗai yake da mutum mace aure ta je ta yi zina, kuma an tabbatar zinar ta yi. Misali, mutum ne yana Libi, la qaddar Allah, Allah ya ƙara kiyayewa. Kusa an tai lokacin da ƴan matan Libi ta musu kuna garin nan ko, to Allah ya ƙara kiyayewa. Mutum ne yana Libi, shekara ɗaya ba yana Libi, sai kuma ya samu ƙaruwa. Kasan dai ba za a ce ɗansa ba ne ko bayan shekara ɗaya. Eh, ba ɗansa ba ne ai, kowa ya san ba ɗansa ba ne. To yanzu ɗan nawaye? A shari'a ɗansa ne, shi za a baiwa ɗan. E, alwaladu lil firashi walil ahidil hajar. Ɗan namijin ne. Daka wancan mutumin da ya auri matar, shi aurensa an roshe sa, kuma ɗan ba nasa ba ne, ɗan mijinta ne da farko. An kare. Eh, zai ci gadon sa ƙwarai da gaske. Zai ci gadon sa. Eh? Ɗansa ne. Matarsa ce, ai daman matarsa ce. Ai daman matarsa ce. Ɗan abin, eh? Ɗan ɗa ne. Eh, kuma matar mijinta na farin ne, matar mijinta na farin ne. Kun ɓaci karatun? Dalili, saboda ya ce ya mayar da ita. Idan mutum ya ce ya mayar da matarsa, ko shekara 1000 aka yi ba mai raba su. Sai shi ne ce ya sake ta, to kuma bai saka ba, sai wani ya kutso ya aure ta. Ɗaya yake da mutum yana da matarsa sai ta je ta yi zina ta ɗauko ciki, wannan duka hukunci su guda ɗaya ne. Ta yo ciki tana gidansa, to ɗanka ne na kai da kake mijinta. Eh, shi ne shari'a. Wa alaikum assalam. Aha, Abdurrahman, ya wani lokaci.
Wani aure an kai gata.
Eh.
Ita babanta na da hali.
Eh.
Shi ma, shi ko baban shi na da hali.
Eh.
Sai an kai aure, an kai walima.
Eh.
An kai gida.
Eh.
Ana nan, ana nan, ana nan.
Eh. Eh. Da yawan lokaci, lokaci.
Sai gama.
Aha.
Da su ne gama su, shi sai ya kuma da ita. Ya makure ta. Ita ko sai ta cije shi sai saki. Sai ta ɗauko ɗan shi ta kurga mai. Ta kai sun ke ga kasu. Ya ɗauki ɗan shi kai wurin uwa ta. Ya ce ya ƙare. Ita ko ta yi gidan su yan mai hali. Uban bai yi magana ba ko bai yi magana ba. Ubannin da ubanta da shi abokan juna ne. Da aka yi haka sai suka saki juna. Wance ya yi zuwa wurin shi, wance ya maza da shi. Ya ma'ana aure sai da
Wannan abin da ya faru ce ta tafi gidansu ya kare da ita. To za a tambaye shi, mu gane kalmar tafi gidanku ba ta nufin saki sai in an tambaye namiji. Idan mutum ya ce matarsa ta tafi gidanku, to in ta zo gidan za a kira shi ne, to wane ka turo wacce ta zo gida da wace niyya? A da niyyar dai gaskiya ya dan huta da musifar ta ne kwana biyu, ta nan a matsayin matarsa bai sake ta ba. A ni da niyyar saki ne na yi, to ta saku saki ɗaya. Kuma da idan kuma lokacin in ta yi da idda bai biyo ta ba, to shikenan kuma auren shikenan an abun nan. Eh, in ta yi da idda tuna za a ɗauka a matsayin saki ɗaya ne. Idan bai mai da ita ba, to shikenan kuma an riga an walwala auren, wallahu ta'ala alam. Abdurrahman, saura minti nawa? Saura minti, saboda hadisi yana da tsawo da za mu shiga. 10 ba zai wadatar mu. Me abin da muka yi a ciki? Aha. Eh. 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 Eh.
Kuma ta sake to zai idan ya dawo ta aminta to shi akan wancan da kuma da wasu ko da aka bai ko da zai.
Ko ji tambayar, mutum ne saki matar saki ɗaya ko saki biyu, sai ta ida idda bai mayar da ita ba, sai aka ko kuma je ta je ta mai wani auren mukulaka, bayan ta yi wani auren sai ta dawo, ko kuma bayan ta ida iddar sai ya aure ta, an sake sabon sadaki. Yanzu idan aka zo gidan aka zauna, in ya sake ta kwantar a zero ne ko kuma bina'i ne akan wancan auren sakin? Malamai suka ce a wannan matsalar abin da malamai suka tafi akai, jamhurkin malamai, mun karanta a Bakara, duk mai son bayanin ya koma tafsirin na Bakara. Idan mutum saki mata saki ɗaya, sai ta ida idda bai mayar da ita ba, sai aka sake sabon damun aure, ya kai sabon sadaki, aka sake sabon damun aure, bayan an zo shekara 2, 3, 5 kuma sai ya sake ta, saki wannan ba na farko ba ne, na biyu, dan wancan yana nan bai goge ba. Kun bai ta idan yana nan bai goge ba. Wannan shine fatawar mafiya yawan malamai, ina fatar mun fahimta, wallahu ta'ala alam. Eh. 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 Ah, an ɗau a daure auren daidai aka daura auren, amma wancan abun bai goge ba. Ana komawa kwantar a zero lokacin da aka yi mace saki uku. In akwai sauran to sai an liƙe sannan a dawo bayan. To ba a riga aka liƙe ba kuma. Alaikum salam.
Ta sake wani arme.
In ta sake auren ta dawo, har yau dai akwai wannan igirar, wannan sakin yana nan akan ta. Eh.
Kamar ta sake wani arme ga wani namiji.
Sakin yana nan akan ta, haka malaman suka ta da tsohon mijinta. Eh. Eh. الحديث الرابع عشر بعد 300، حديث ندري أكد شاهد، عن فاطمة بن قيس، عن سامد فاطمة إر قيس، أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة. أبا عمرو بن حفص يا سكيت سكن da ake kome. Idan aka ce talaqul batta shine sakin da an abin nan, sakin da babu kome a cikin sa. Domin saki kashi biyu, akwai talaqul batta, akwai talaqul raj'i. Akwai sakin da ake kome, akwai wanda kuma ba a kome. Wanne ne ake kome? Ana kome ne idan mutum ya yi mata saki ɗaya ko biyu.
Amma idan mutum ya mata saki uku, to babu kome, sai ta yi aure, dole sai ta aure wani, kuma dole sai ya kwanta da ita, kuma ya zamanto ba hada bakin aka yi da shi ba. Don mun karanta cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku, sai ya hada baki da wani ya aure ta, sai ya aure ta ya sako ta, wannan bai halitta masa ita. Har yanzu tana matsayin haramun gare sai ta aure wani auren Allah, aka yi aure na Allah sun take halitta gare sa. Ba ta baka da laifi in ita ta ce can tsakanin da Allah subhanahu wataala. Mun bai karatun. To saki wanda ake wanda babu kome kenan saki uku kai tsaye, amma saki ɗaya, saki biyu ana kome. To shi Aba Amr sai sake ta sakin da babu kome a ciki, wa huwa ghaibun, kuma baya gida a wannan lokacin, baya gida. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, talaqaha thalathan, ya saki ta saki guda uku. Fa arsala ilaiha wakilahu bi sha'irin, sai ya aika mata wakilinsa da sha'ir, da alkama. Fa sakhitatu, sai ta bata rai, taga kamar bai kyauta ba, ta ya zai tuwo mata alkama kadai? Fa qala wallahi malaki alaina min shay'in, ya ce baki da wani abu akan mu, ina rantsuwa da Allah ba wani abu da ya wajiba gare ki na yanzu dawainiya akan mu. Faja'at ila rasulillahi, ko faja'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo manzon Allah sallam. Fa zakarat zalika lahu, ta ce wa manzon Allah gashi miji na saki saki uku kuma yayi bulaguro, yanzu ga abin da ya turo min. Fa qala, sai annabin Allah ya ce laysa laki alaihi nafqatun, ba wata ciyarwa da take wajiba a kansa. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, to shari'a bata dora masa cewa sai ya ciyar da ita ba, kuma ba za ta yi idda fa a gidansa. Kuma da ke fa ana idda ne a gida in ana sa ran za a komo, saki ɗaya, biyu, amma da saki ya kai uku, to ba cidawa, ba wata doka da ce ka ciyar da ita, sannan kuma babu wani doka da ce ka bata wurin zama, kuma ba inda aka ce ka kula da ita, sai dai Allahumma kasance ta da juna guda biyu. In har tana da ciki, wajibi ne ka ɗauki ɗawainiyar ta sai ta haihu, wajibi ne ka kula da sai ta shayar da yaro shekara 2, shikenan daga nan kuma sai a rabu. In taga kuma kaga baka iyawa, cewa ta dan tsawaita maka, tunda ku ji da kyau, shari'a ce fa ta ba mata dama, idan kai daga sakin mata ka ciki, to abincinta na safe yana akan ka, abincinta na rana yana akan ka, abincinta na dare yana akan ka, saboda dan da ke cikin ta dole sai ta ci, zai shi ma zai samu abin da zai rayu da shi. Idan ta haihu kuma ba zai samu abin da zai sha ba sai ta shayar da shi, ko akwai buƙatar sai ta ci mi, ta ci abinci. To kaga sai a zo a zuna saman tabul, ce to tunda kaga dai da mu zama mutunci mu da kai, kuma ina ganin girman ka, yanzu kuma kaddara ta shiga tsakanin mu an rabu, zan sha maka da danka, amma da sharadai duk wata ka ban jika 150. Eh. Haka Allah ya ce, haka Allah ya faɗa. Eh, ana neman sauƙi. To saboda Allah yanzu kuma wancan duk da haka da muka yi kuma ita ce to kaga abin da aku, to shikenan yanzu ba buƙatar kuɗin, abin da za a yi, a yi amfuluwa duk da sahi, duk safiyan Allah ina buƙatar ka min farfesun kashi. A to shikenan ni yanzu zan iya baki jika, ni da jika 70 zan iya baki, ni ba jika 70 ba sai ba kasan ba, to na yarda jika 70, amma da sharadi duk wata mana shinkafa, mana hatsi da kuma mana simil da jika 70, to ba laifi. To Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu, in aka kasa samun daidaito kace kaza ta kiya, to Allah ya ce sai ka karɓi danka kai mota ta shar maka da shi, sai ka amsha danka kawai ka je kai mota ta shar maka da shi. Saboda matsalar in ka ce za ta sha da yaron, to kai fa an dora mata aikin da ba nata ba ne a nan fa. Yanzu duk mai son ta da aure kuma a koyaye aure ta da wannan yaron. Magana ta gaskiya fa, ko da ya aure ta kuma gorantawa agol wannan agola ne kaza, wasu magana za ta abin nan, sai Allah ya ce to a shayar da shi, a kula da shi har abin nan. Mun bai ta karatun, to Allah ya datar da mu. To da haka sai annabin Allah ce to babu ciyarwa a kai, tun na saki uku ne babu ciyarwa, amma in saki ɗaya ne sai ka bata abincin safe, ka bata na rana, ka bata na dare, kuma bata zuwa ko ina, tana gidanka.
In kuma man shahawa ya kare sai ka sayo, in ka ta kare ta kwantar sai ka sa. Duka sai ka yi, an kace ruwa sai ka maido su, wajibi ne kai wannan. Na'am. In ya sake mace shi gaba daga ta mai kalafanta da a kuskure ne a sakin mace ɗiyar su bita, uban shi ke da haƙƙin ya riƙe yaran. A'a, shi ne ba su da wani uba wanda ya wuce shi. Shi ne uban su, haka shi zai zama da su. Ita za ta je ta yi aure ta je gidan wani kawai shi ke dan kare. Dole ce da su suna akan uban su ba uban wani ba. Wallahu ta'ala alam. Abdurrahman, lokaci yayi? Eh eh ado eh a shari'a idan aka rabu da mace to namiji shi ke riƙe ƴaƴan. Idan kuma jariri ne za ta tafi da shi har zuwa lokacin za ta shayar da shi har zuwa shekara 7. In ya wuce shekara 7 mafi yawan malamai suka ce to sai kuma ya dawo gun babansa. Mun fahimta? To kai wa zaka dinka ma in akwai mahaifiyarka da rai sai ka bata. Eh, shine in kuma kai wani auren kuma ka riƙe su. Duk da so tari gaskiya tarbiyyantar da da in dai ba mahaifiyarsa bace akwai jidali. Kuma cikin abin da malamai suka yi rubuce-rubuce kan tarbiyya, cikin masu ba da tarbiyya ba an mutu matar uba ba, ba ta iyawa. Wallahu ta'ala alam. Kasantuwar lokaci yayi mu da kuma kwana a nan ko sati mai zawa sai mu tashi akan hadisi in Allah ya yarda. Abinda mun ka faɗa to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.